Wata daraja ce maɗaukakiya a cikin aljanna. Malaman hadithi da dama sun tafi wannan darajar aljanna ƙwaya ɗaya ce, ba mutane biyu ba ne, ƙwaya ɗaya ce Allah zai ba wani mutum wata daraja a cikin aljanna, shine alwasila. Mutum ɗaya ne a wurin. To shi yasa yanzu muke ta addu'a cewa Allah ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma insha Allah ta'ala Allah ya bashi. Addu'ar mu muna roƙo ne, amma a babin godewa Allah cewa an ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a babin ladabi ya ce mu ɗaya za a ba, kuma ina fatan na zama ni ɗin ne. Wannan babin tawali'u ne nasa sallallahu alaihi wasallam, ina fatan ya zama ni ɗin ne, insha Allah ta'ala shine. Ai idan akwai mutunci, ai naka naka ne. In muka je aljanna duka annaba da manzanni namu ne, amma kuma shi ne na farko a cikinsu a wurinmu, saboda mu ɗin shi aka aiko mana. Dukkansu mu ba ma bambance tsakanin annabawa da manzanni. Annabi Isa namu ne, Annabi Musa namu ne, Annabi Ibrahim namu ne, dukkan annabawa namu ne, amma namun namun shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan ba son kai ba ne, su ma annaba da manzannin shine shugabansu a gidan aljanna. To wannan an kira wurin alwasila. Kalmar wasila kuma a ka'idar Larabci shine kaman tsani. Tsani, idan za ka hau zuwa ga wannan rufin na masallaci, a yana da wahala in kana so ka je ka taba, amma aka sa maka tsani, kana takawa kana takawa, za ka taba cikin sauƙi, ko ba haka ba ne? To shi yasa wannan alwasila wani tsani ne da ke kai shi zuwa ga Allah, kuma ya ɗaukaka darajarsa akan dukkan halittun Allah subhanahu wataala, ba wai a nan duniya ba, har a cikin aljanna din.